Wasu jigajigan malamai a jihar Kano sun nemi Ganduje ya yi wa Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara adalci. Kawunan malaman jihar Kano ya rabu gida biyu akan takaddama da Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara. Wasu manyan malaman addinin Musulunci a jihar Kano sun nemi gwamna Ganduje ya yi wa Sheikh Abdul Jabbar adalci. Malaman waɗanda a baya suna cikin manyan malaman da suka kai ƙarar malamin wajen gwamnatin Kano, inda suka nemi gwamnatin ta dakatar da shi daga gudanar da karatu da limanci tare da rufe masa masallacinsa. Yanzu haka dai kawunan malaman jihar Kano ya rabu gida biyu, domin kuwa wasu daga cikin malaman sun janye daga tuhumar da suke yi wa Abdul Jabbar ɗin. Malaman sun bayyana cewa akwai wata ɓoyayyiyar manufa a cikin wannan lamari, domin akwai wata ƙungiya da suke da saɓani da Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, don haka suka fake da wannan takaddamar domin cimma manufarsu akan saɓanin da suke da shi tsakaninsu da Abdul Jabbar ɗin. Daga cikin malaman da suka yi wannan kira akwai Sheikh Nasir Muhammad Nasir, Sheikh Sammani Yusuf Makwarari, Sheikh Kasiyuni Nasir Kabara, Sheikh Tijjani Bala Kalarawi, Sheikh Bazalla Nasir Kabara, tare da sauran manyan malamai waɗanda ba a bayyana sunansu ba.
Dukkanin yarda da amana.
Ko a watannin baya, ƙungiyar malaman Musulunci a Najeriya ta bakin mai magana da yawunsu Sheikh Dan Azumi Azare ta yi kira ga gwamnatin Kano akan ta yi wa Abdul Jabbar adalci ta buɗe masa masallacinsa. Yanzu haka ma dai wasu daga cikin al'ummar jihar Kano suna ci gaba da kiran gwamnatin Kano ta yi wa Abdul Jabbar adalci, ta shirya muƙabala tsakaninsa da sauran malaman da suke zarginsa domin ya kare kansa. Yanzu kuma ga wani rahoto na musamman wani gidajen Radio Freedom da Arewa Radio suka shirya akan wannan al'amari.
Da ƙungiyoyi masu zaman kansu na jihar sun ja hankalin gwamnatin Kano game da ayyukan zauren haɗin kan malamai da ƙungiyoyi na jihar waɗanda suka yi ƙorafi ga gwamnatin kan malamin nan Malam Abdul Jabbar Kabara. Ga ƙarin bayani a rahoton da Bashir Sharfaɗi ya haɗa.
A wata sanarwa da waɗannan gamayyar malamai 'yan asalin jihar Kano suka fitar da maraicen jiya Alhamis, waɗanda suka haɗa da limamin waje Sheikh Nasir Muhammad Nasir da Sheikh Tijjani Bala Kalarawi da kuma Sheikh Bazallahi Nasir Kabara, sai Sheikh Musal Kasiyuni Nasir Kabara da kuma Sheikh Sammani Yusuf Makwarari, sai kuma Malam Yusuf Mai Risala, sun ce sun baranta kansu daga ayyukan zauren haɗin kan malamai da ƙungiyoyi na jihar Kano, wanda shi ne ya shigar da ƙorafi kan malamin nan Malam Abdul Kabara a wajen gwamnatin Kano. A cikin wannan sanarwa waɗannan malamai sun ce a yan watannin baya an yi amfani da zauren haɗin kan malaman wajen gabatar da buƙatar dakatar da Malam Abdul Kabara daga harkokinsa, wanda ya janyo cece-kuce daga ɓangarori da dama. Sai dai kuma sakamakon fada da bincike da su waɗannan malamai suka yi, a yanzu sun gano cewa zauren baya wakiltar fitattun malamai, ballantana kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu. Sannan ayyukan da zauren ke yi akwai lauje cikin naɗi a cewar su. Sanarwar ta kuma bayyana cewa abin da zauren ke neman yi abu ne da ya saba da kundin tsarin mulkin Najeriya. A ƙarshe waɗannan malamai suka ce suna kira ga gwamnatin jihar Kano da kuma hukumomin tsaro kan sake nazari game da matakin da suka ɗauka a baya, dogaro da ƙorafin da wancan zaure ya shigar musu. Dangane da zarge-zargen da wannan tsagi na malaman suka yi, ya sanya muka tuntuɓi babban sakataren zauren haɗin kan malamai da ƙungiyoyin na Kano, Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa. Sai dai ya ce za su fitar da sanarwa nan gaba kaɗan domin yin ƙarin bayani a kai, wadda kuma da zarar sun fitar za mu isar a gare ku. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.
To kan wannan labari ne kuma wasu daga cikin ku suka bayyana ra'ayoyinsu a shafinmu na Facebook. Buhari Junaidu ya ce gaskiya ya kamata gwamna Ganduje ya sanya ranar da za a zauna da Abdul Jabbar kamar yadda aka zauna da mijin aljana domin a fitar da al'umma daga cikin shakku. Allah ya sa mu cika da imani.
Wata ƙungiya da ta ayyana kanta a matsayin gamayyar masu kishin jihar Kano da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu sun buƙaci a sahalewa Abdul Jabbar Nasir Kabara ya ci gaba da gudanar da karatuttukansa na wa'azi ba tare da gudanar da katsalandan ba. Idan dai za a iya tunawa, gwamnatin jihar Kano ta dakatar da Abdul Jabbar da gudanar da karatuttukansa a watan Fabrairu sakamakon kalaman da basu dace ba wanda ya janyo rufe masallacinsa da ke filin Mushe. Da yake ganawa da manema labarai a shelikwatar 'yan jaridu da ke nan Kano, shugaban gamayyar ƙungiyoyin Comrade Ibrahim Suleiman ya ce waccan gamayyar ta malaman ƙungiyoyi masu zaman kansu na jihar Kano da waɗanda suka yi uwa da makarbiya wajen dakatar da malamin ba sa wakiltar mafi yawa daga cikin malaman jihar Kano.
Ƙungiyoyi masu zaman kansu irin su Amnesty International, Acute Justice, Islamic Human Rights Commission, International Human Rights Today Initiative, Guardian Center for Development da sauransu sun bayyana rashin halascin da'awar wannan gamayya. Cewa ba ta magana da yawunsu, kuma suna ganin cewa abinda ƙungiyar take fafutukar tabbatarwa kawai haƙƙin addini ne da na faɗin albarka. Don haka muna shirantawa duniya cewa waccan magana, wato Coalition of Ulama and NGOs, ba gaskiya ba, ba ta wakiltar malaman Kano, ballantana ƙungiyoyi masu zaman kansu.
Kazalika, Comrade Suleiman ya ce manyan-manyan ƙungiyoyi masu zaman kansu da suka haɗar da Amnesty International da Acute Justice da Islamic Human Rights Commission da dai sauransu sun bayyana wannan gamayya ta malamai da ƙungiyoyi masu zaman kansu a matsayin ba na gaskiya ba, tare da bayyana dakatar da malaman a matsayin an tauye masa haƙƙinsa.